Mun aika jami'an tsaro da dama, amma abin mamaki duk wanda ya shiga cikin gidan nan a cikinsu babu wanda ya fito. Sannan mun ɗauko hayar mafarauta masu ji da kansu shiryayyu domin su shiga wannan gida su tattaro mana abin da suka gani su zo su gaya mana, su ma babu labarinsu. Har yanzu kuma zancen nan da nake babu labarin nasu. To shi yasa na ga dacewar in ƙara kirawo ku kashi na uku domin mu yi shawara mu san yadda za mu ɓullowa wannan gida. Domin ba za mu bar jama'ar Pandora a cikin wannan masifa ba kuma. Ba ma jama'ar Pandora kawai ba, hatta almajiri in har ya shiga gidan nan da zumma bara, to shi ma ya halaka kenan. To abin tambaya a nan shine, shin aljanu ne a cikin wannan gidan ne ko ko 'yan mafiya ne? Lalle ina buƙatar ansar da za ta gamsar da ni abin da yake kashe mutane a cikin wannan gida.
Ranka shi daɗe, a shawarata, tunda Allah ya sa wannan gida ya zama barazana ga al'umma, me zai hana hukumar 'yan sanda su yi gangami don a je a rushe wannan gida, kowa ma ya huta?
A ranka ya daɗe, rushe wannan gidan zai fi zama haɗari akan barin shi, domin idan aka rushe shi gurin zai zama matattarar 'yan iska ne. Idan kuma ana zargin aljanu ne a cikin gidan, to fa za su iya tashi daga wannan gidan su koma wani gidan na kusa da nan.
Ranka daɗe, ni ina ganin a shawarata ya kamata za mu tsananta bincike ne don mu gano menene musabbabin da idan mutum ya shiga gidan nan baya fitowa. Wannan ni ina ganin idan aka yi hakan zai fi mana alkhairi.
Wannan shawara taka ita ya kamata mu ɗauka. Inspector Umar.
Yes, sir.
Na baka awa 48. Duk wani dalili ka binciko shi na yadda za a yi a shiga gidan nan. 48 hours.
Yes, sir.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Allah ya taimaki mai gari. Ranka ya daɗe.
Shugaban samari?
Ai ranka ya daɗe, na je gida ne sai aka ce baka nan, ka zo gareji.
Haka.
Shi isa na zo ina ɗan dudduba sai na hango ka.
Haka.
To ranka ya daɗe, abin da yake faruwa kuwa a garin nan, jama'a sun gaji da abin da yake faruwa a gidan nan. Ranka ya daɗe, a san abin da za a yi. Labai.
Idan ba dalili mutum bai kamata ya ɗau doka a hannunsa ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka in sun yi zanga-zanga a kan wannan gida, eh to akwai dalili.
Na'am.
Amma fa kar a shige gona da iri.
Gaskiya ne yallaɓai.
Yanzu suna can suna
Ai suna can sun haɗa gumagumai ranka ya daɗe da tayoyi a tsakiyar titi za su kunna ni dakatar da su.
Abin da za mu yi daga nan kafin ma mu je gurinsu.
Na'am yallaɓai.
Mu zo mu zarce mu tafi caji office, mu je mu samu DPO.
Wannan Shakka babu.
Mu ba shi wannan labari. Don kada mu yi nama ya da huromo ɗanye, suna ganin kamar mu muka tura su.
Wannan haka yake.
Kuma kai shugaban samari.
Na'am yallaɓai.
Ka riƙa jawa mutanen ka kunne.
Wannan haka yake yallaɓai.
A riƙa yin haƙuri.
Gaskiya ne.
Wannan gida mun san da shi.
Na'am.
Kuma gwamnati tana yin bakin iyakacin ƙoƙarinta, 'yan sanda kenan.
Gaskiya ne.
Za ka ga abin da zai faru kwanan nan.
Gaskiya ne yallaɓai.
Yanzu ka je ka gaya musu, ko kuma mu tafi da kai yanzu nan.
Na'am yallaɓai.
Na fa ba za mu tafi da motar ba ma. Tunda dai nan ne caji office.
Caji office.
Mu tafi mu je mu gaya DPO.
To.
Na zo in tafi.
To shikenan yallaɓai, akwai sauran jama'a ma waɗanda su biyu ne za mu tafi da su. Shi ainihin abu na ɗina za mu tafi da su.
Suna ina?
Suna gun yanzu, suna gun, za mu tafi da su.
Je ta wajen
To shikenan yallaɓai.
Mutanen garin Pandora, a taƙaice mun ji daɗi kamar yadda kuka yi zanga-zangar lumana. Kun bi yadda dokar ƙasa ta tanada.
Labarin da muka samu tun daga tasowar ku daga cikin gari har zuwa inda muke, kun yi abin cikin tsari, cikin hikima, cikin yadda dokar ƙasa ta ce, bisa tsari, bisa yadda doka ta tsara a addinance. Sannan ina so na yi amfani da wannan dama in sanar da ku cewa tuni mai girma kwamishina ya ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan wannan matsalar. Kuma abin da nake so ku sani, wannan matsalar da ta shafe ku ba taku bace ku kaɗai, ku jama'an gari, ta shafi har mu hukuma. Wanda burinmu shine mu ga mun sawa mutanen garin nan kwanciyar hankali tare da zaman lafiya. Akwai wani abin da ba ku sani ba. Duk wani jami'in ɗan sanda, wala musulmi ne ko kirista, tun daga ƙarami zuwa kan IG, mukan ɗauki alkawarin cewa za mu kare rayuka da dukiyoyin al'umma na wannan ƙasa tamu. Duk wanda aka samu da akasin haka, to yayi ne karan kanshi ko wani al'amara da ya shafe shi, amma ba na hukumar 'yan sandan ƙasar nan ba. Sannan daga ƙarshe, mutanen garin Pandora, ina ba ku haƙuri ku koma gidajenku don ku samu nutsuwa. Da sannu in Allah ya da za mu magance matsalar gidan nan da ke damunku. Sai dai shawarar da nake so in ba ku, ku faɗa wa jama'a ku, ku ba su shawara su nisanci wannan gida don gujin faɗawa bala'i. Sannan na ƙara godiya na jin daɗi. Allah mai da ku gidanku lafiya.
Ranka ya daɗe.
Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Ni da nake da shago a nake da kanti a ƙofar wannan gidan, ni kuma ya za a yi kenan?
Baka da matsala. To duk mun riga mun
Ya nake, Allah saka da alkhairi. Ya nake.
Ranka daɗe. Eh, sun yi zanga-zanga, amma zanga-zanga ta lumana ne yadda dokar ƙasa ta tanada. Eh, ranka daɗe. Kuma na gaya musu 'yan sanda suna nan suna iya bakin ƙoƙarin su kamar yadda dokar ƙasa ta tanada. Insha Allah duk matsalar za a warware ta. Okay sir. Okay sir. Na gode sir. Oh.
Ai ranka ya daɗe, wato ana ta neman ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi, gaba ɗaya da amince. Ina ganin ai akwai wanda ya kamata a ce an ɗauko ya yi wannan aikin.
Wane ne wannan?
Eh, tsohon ma'aikacinka wanda ya yi ritaya sakamakon wasu matsaloli da suka faru a baya aka yi mashari.
Wa kenan?
ASP Ali.
ASP Ali. Sajan, kai da nake so na bawa aikin, kana ganin ba za ka iya ba ne?
Wannan hatsabibin gidan, ranka ya daɗe, gaskiyar magana, tunda masu dawa ma da shauran mutane waɗanda suke da cikakken hatsabibanci sun kasa, sun shiga ba su fito ba, to ina ganin a jarraba shi.
Haka ne. Na yarda da shawararka, amma babban matsalan shine babu wanda ya san inda yake, babu wanda ya san inda za a same shi.
Wato tunda ya yi ritaya aka ce ya koma gida ya zama maharbi.
Na.
To ban sani ba ko idan muka laluba Allah zai sa a haɗu, amma dai sai abin da ka ce.
Ka san ƙauyen da yake ne?
Sai dai a tambaya da tambaya, wala Allah ko za a dace.
Ok officer, na baka wannan assignment ɗin, you do that. A je a bincika duk ƙauyen da yake, a je a same shi, a kawo mini shi.
Insha Allah sir. Thank you sir.
ASP Ali zai iya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, kaza. Barka da yamma.
Yawwa.
Ina gajiya?
Lafiya kalau.
Alhamdulillah. A da Allah, daga nan ne baya aka yi min wani kwatance.
To akwai wani Inspector Ali da Allah da muke nema, an ce yana ta nan wajejen haka. Kuma da dai ma'aikacin 'yan sanda ne. To sai aka ce na biyo nan, wala Allah na samu wani zai iya sanin cewa ga inda zai ainihin nuna min inda yake.
Ka ai ba mu da mai wannan sunan.
To amma fa yanzu an ce ya koma harkar farauta haka.
Farauta?
Eh.
To ka san muna da mafarauta da yawa. Da a ce akwai wani alama ko shaida, to da shi ne.
Ikon Allah to. Eh, in Allah yadda akwai ta.
Allah sarki. Ai wanda mun san shi sosai, amma ba mu san shi da inspector da kace ba ne.
To,
Allah sarki. To amma dai lafiya ko?
A lafiya kalau, ni abokin aikinsa ne.
To.
To kaga an daɗe ba haɗu ba, shi nake so zan ɗan ziyarce shi.
Allah sarki. A kayi zumunci.
To mallam.
Sai dai gidan fa da ɗan nisa.
To.
Zaka iya zuwa?
Ba komai, ba komai, ba komai. Zan je. Mai Allah ya da ai ina da buƙatar in ainihin gan shi ne.
To. Tunda dai taimako ne, amma da zan je nima in gaida wani makocina ne ba lafiya.
Da Allah dai a taimaka mu.
To ba damuwa.
Eh.
Mu je.
To.
Ka gaji ko?
Haba.
To alhamdulillah, kaga gidan kenan.
To.
Allah ya sa mun ƙaraso.
Amma ya shigo daji da yawa.
A'a, nan gidan kenan. Eh, yawa. Yawa. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Sannu.
Yawa tabawa. Ya ga lafiya kalau. Sannu.
Ya gida?
Lafiya kalau. Baban ki yana nan?
Lafiya kuke neman shi?
A'a, lafiya kalau. Wannan daga birni yake. Abokin aikinsu ne. Sai da ya mun bayani na gamsu. Shine na ce to mu zo in rako shi gidan.
Gaskiya ne. Baya nan, ya tafi jeji. Yau wajen kwanan shi 7, amma ya ce min kwana 10 zai yi.
To.
To kaga saura kwana 3 kenan ya dawo. To ko zai iya jiran shi?
To kai kaji, za ka iya jira?
Ba matsala, zan iya jira domin ana buƙatar ganinsa sosai wallahi.
To ke kin ji, wai zai iya jira.
To shikenan, ba matsala.
To shikenan ko?
A shikenan wallahi, nagode.
To ba damuwa.
Nagode.
Yawa. Nagode.
Nagode, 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 nagode.
Yawa.
Yawa, sauka lafiya.
Allah ya sa.
Yawa, sauka lafiya. Ikon Allah. Lallai ya luluka cikin daji.
Ai dama mun sani cewa nan unguwar wallahi tallahi akwai sa'idawa. To wallahi tallahi duk jarabar mutum dole haka zai ga mai ƙyale mu. Kai Ayuba mai kanti, har da kai ake sa mana ido, ake ce mana mu 'yan shaye-shaye ne a nan unguwar ku. To yau za ku gane cewa su ma 'yan shaye-shayen akwai ranar su. Yau za ku gane cewa akwai magani a gonar yaro. Billahi lazi. Yau zan yi aikin da ɗan ƙato da gora ya kasa. Haka kwalawa ma sun kasa. An kawo 'yan tauri su ma sun kasa. An kawo maharba sun kasa. Yau zan nuna cewa ni ma dole in nuna tabajinta billahi lazi. Saboda haka na ga wanda ya isa ya hana ni shiga wannan gidan. 'Yan shaye-shaye ne, mu muna da ranar mu.
Ba nan ne gidan ba?
Ok, a ɗauki gawar a kai asibiti. A yi bincike a tabbatar me musabbabin abin da ke faruwa a cikin gidan. Yes, this is an order. Okay.
Wancan waye nake ganin ki kuna magana tare da shi?
Baba, baƙonka ne.
Baƙona kuma?
Eh. Kawo jaka, baba.
Easy, sir.
Sajan Sani?
Ya al'amura, ka ganni kawai sai ka ce
Kawai ganin ka ne bakatata.
Wallahi kar ka tona irin daɗin da na ji da na ganka.
Ya aiki?
Wallahi alhamdulillah.
Ya fama da jama'a kuma?
Kai, sai haƙuri kawai. Sai haƙuri wallahi. Kai.
Mu samu guri mu zauna mana.
To, Madalla, madalla, madalla.
mu tattauna.
An gama ƙure ni. Na taɓa zuwa ma a fusace. Alaikum salam.
Ke, fito da tabarma, kawu ya zo.
Ko sallama ba za.
Me yadda tabarman nan da munafiki aka zo. Me yadda ita? An zo da munafiki.
Dan iska ma da ranarsa. Idan ka samu kawu yaya na can gida, na tsohon gida, ka kare da ya mun shi ka zube.
A'a, me yake faruwa?
To wancan gida yau za a raba gidan can.
Ko huɗu mun riga ya bari, Allah ya ji kansa.
Kuma ya fi yadda da ni.
Kai din banza, sai an raba gado.
Ya isa.
Macucin banza.
Ya isa na ce muku.
Macucin banza.
Ba za ka bari ba kenan.
A daga gidanmu ne nan. Babu wanda ya isa ya zo ya yi mana abin da ransa yake so. Duk abin da muka ga dama a cikin gidan nan za mu ko kana da ja.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni wan mahaifinku ne. Kuma ko mahaifinku Malam Ya'u, Allah ya ji kansa, idan yana yin abu ko cutarsa aka yi, na sa baki na ce kai Malam Ya'u bari, zai bari.
To bari ka ji in gaya ma, billahi lazi la ila ko duniyan nan za ta taru, billahi lazi ba wanda ya isa ya raba wannan gadon wani.
Rikicin gado, rikicin gado.
Kar ka nema ka tunzura ni, kai na fi ka bar shi mutunci.
Kake zagi dangatan uwaka? Ni kake zagi?
Saboda in kana harzuka harzuka sai in ɗau ice ko ɗau wani katon bulo in rusa maka.
Ya mutu mana uban mu ma mutu balle uban wani.
Kai da zaka gaya masa. Wannan fa iskancin ba rana ba ne da shi.
Karki mun ganganci.
Ni yanzu akwai ni ba na rantse da Allah mun tare da wannan. Ba billahi ladi tuntuni da na
Ba mai gida 'yan uwanka ne fa. Wani ya gado a ciki an raba mana ba kowa na shi.
Na ga tun farko fa ke nema kike ma da an baki dama da ta kin ɗau gidan da kin basu. Gidan ubanki ne ko gidan ubana?
Rikicin gado, rikicin gado.
Ya kamata a raba a sauke nauyin nan akan ku. Nauyi ne fa akan ku, gado nauyi ne akan ku, ya kamata a raba kowa ya huta.
Turka-turka da tashin hankalin wannan gida ya hana su raba abin da ya salwanta, kuma sun hana abin da ya halatta a samar da shi a lokacin da ya dace.
Daga kotu nake.
Allah ya tsine wa alƙalin, Allah ya tsine masa.
Rikicin gado, rikicin gado.
Yana da gaskiya.
Ai yana ɗan zuƙe
Da guguwa da kura idan sun haɗu ba a iya bambance ƙarfinsu, sai dai a aikace kadai ake iya gane bambancin su.
Kana ina? Baban ya ne faru? To yanzu dan Alhaji ba dan tsiyarka ba, ko mutuwa ce ta je gidan da babu, ai haƙuri za ta yi. To me za ta ɗauka?
Rikicin gado.
Gidan ubanki. Gidan ubanki. Eh. Wai wace ce ma?
Gidan uba kai to ya da gidan ma yake naku, me kuka tsinana a gidan da har kake yi mun?
Ah, mun tsina na abin arziki, mun yi tsakko cikin girma, ɗan tsintuwa ta girma a gidanmu, kaga mun tsina na abin arziki.
Wanda ya ɗauki nauyi Adams Boy. Mashirin wannan shirin Jamilu Dan Kuda, labari Adams Boy. Rikicin gado.
Kai, zan ma yajin aiki. Zan ma wallahi zan ma. Igara, igara ba. Igara.
Za ka ci ubanka wallahi, za ka ci ubanka.
Aba mana kun dame ni, kun ana ni bacci. Wai yanzu ana ta hayaniya ne a gidan.
Wai fa akan rabon gado ne suke ta wannan abin, tun daga waje ma ana ji.
To ku da shi ku zo duniya?
Ku rage mu da duka.
Rikicin gado, rikicin gado.
Ni bare ne.
Saura.
Kai ka tashi rigima. Saboda
Ya zai ce mun bare. A nan din ma yi mun za ku yi ne kan?
Ba wai da shi ne yake, ai mun yake kalan ne yake. Ba ya girmama mu.
To ai mun shiru na ce.
Mun bare. To dan ya ce ma bare baro ya ce ma ko me?
Gado dai raba shi za a yi. Yawwa.
Sai an raba. Wallahi sai an raba.
Yadda za a yi wannan ja'irin mu san yadda za mu yi kauda.
Ga abu mafi sauƙi.
Menene?
Mu je mu so fiya fiya dan tofa.
Fiya fiya ɗan tofa. Ya fi ƙarfi ko?
Ya fi ƙarfi. Mu zabga manja a cikin abu tunda
inda ka saka dangare, na sani Dangare.
dan yunwa ne. Mu zuba masa ya mutu.
Shikenan.
Je can ya ƙara da fiya fiya. Alƙur'an.
Wallahi amma gaskiya yaran nan kaka ya wala.
Tambayar ku yake ina ɗan uwan naku?
Ɗan uwa a jiya saka ba mu kawo.
Ni za a ga bakan magana.
To kawo me na magana?
Ai magana muka gaya maka.
Ina karfan
Yana site.
Ya haka.
Ina son magana da ku.
Magana kuma da makami saboda Allah ya.
To ku yi magana da babban ya zai gaya mu.
Wannan sharan shiri Rikicin Gado zai riƙa zo muku ne duk ranar Asabar misalin ƙarfe 8 na dare. Sai ku subscribe ku danna kararrawa a tashar mu ta Hausa Cinema TV. Rikicin Gado, wanda ya ba da umarni Rufa'i B Ahmed, mataimakin mai ba da umarni baban nan One Boy. Rikicin Gado.